Me ya faru da WhatsApp GB ne, kuma ina masu amfani da WhatsApp GB? An yi wani lokacin da masu WhatsApp GB suka wahalar da mu matuƙa. Mu goge abu su iya karantawa, mu sa status su gani, ba mu san mun gani ba. Da haka ga hanyar da zaka iya ganin status na mutum bai san ka gani ba, sannan kuma ka iya buɗe message nashi ba tare da ya san ka buɗe ba, kuma ba tare da kana aiki da WhatsApp GB ba. Wanda za ka yi mai sauƙi ne sosai. Daga cikin WhatsApp naka kamar haka, kai sai idan ka shiga cikin WhatsApp naka, abin da za ka yi na farko shine saman nan zaka ga inda akwai dot guda uku. Idan ka taɓa kan shi zai kawo ka wani guri kamar haka, sai ka taɓa kan settings. Idan ka je settings naka, abin da za ka yi na farko shine ka je inda aka rubuta privacy, wanda yawanci shine na biyu a jerin list da zai fito maka. Abin da za ka yi daga nan shine sai ka je ka duba read recipient. Same shi a kunne kamar haka, sannan kuma idan ka bar shi haka mutane za su ci gaba da ganin status naka kuma ka ga nasu, sannan kuma su ma message in ka buɗe su san ka buɗe. Abin da za ka yi shine ka danna inda za ka kashe.